Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa ya sai rariya kashi na 17. Don gogewar tata ta yi yawa. Sai namijin shi kuma ɗan gajere ne mai ƙiba da uban tumbi kamar mai cikin wata 9. Aƙalla shi ma zai iya kai shekara 40 a duniya. Ya yi matuƙar kama da Ahmad, sai dai shi gajere ne amma dukkansu farare ne tas. Ba zan mance da fuskar dattijuwar ba, mahaifiyar Ahmad ce, don haka na durƙusa ƙasa cikin gaggawa ina kwasar gaisuwa. Namijin ne ya daka mini tsawa cikin harshen Faransanci, "Ke, rufa mana baki munafuka, 'yar iska, tsintacciyar banza." Wallahi Mamma da zaki bar ni sai na shaƙe 'yar banza don yadda nake jin na tsane ta. Na yi saurin ɗago fuskata da ke sadda a ƙasa, muka ido huɗu da shi. A dole na yi saurin mayar da idona ƙasa saboda yadda na ga tsabar rashin imani a cikin ƙwayar idon shi. Matar da bata wuce shekara 50 ɗin ba ita ta nufo ni, ta sa hannu ta cakumo ni ta miƙar da ni tsaye tana faɗar, "Yanzu Mamma kan wannan abin, kan wannan tsalar Mamma, ni me na rage wa Ahmed? Shin ita haihuwa ba nufi ce ta Allah ba?" Kuka ta sa sosai tana jijjiga ni, wanda ni kuma na yi sororo ina kallon ta, ƙirjina kuma na dukan 180 don na fahimci ita ce matar Ahmad ɗin. In kuwa haka ne, wani irin rayuwa zan fuskanta? Tsohuwar da na ji sun kira Mamma ta ce, "Sakarta Dauriya, ƙyale ta, abin da nake so da ke kawai ki shiga ki duba gidan nan, ki zaɓi duk inda ya yi miki ki darje ki zauna. Muktar ya taya ki kwashe dukkan tarkacenta." Dauriya ta share hawayen tana faɗar, "Mamma, gidan nan ya yi mun kaɗan, gidana ya fi wannan komi, ba zan iya zama a cikinsa ba. Na ɗauka dai dama wata aljannar duniya ce ya saka ta ciki. Wallahi Mamma idan ina ganin ta zan iya haɗiye zuciya in mutu. Wallahi ban ƙaunarta, na rantse da Allah sai ta yi nadamar auren mini miji." Mamma ta ce, "Yi haƙuri, daina kuka, in dai ina raye wannan auren ba zai je ko ina ba, sai na lalata shi, don ba yadda za a yi 'yar tsintuwa ta shigo cikin tsarkakakkiyar zuri'armu. Ku zo mu je." Haka suka juya, "Ku zo mu je, ni na san yadda zan yi." Suka juya suka fice abinsu. Tabbas na shiga ruɗani da tashin hankali mara misaltuwa. Na rasa abin da ke min daɗi a duniya. Haka na kwanta kamar mara lafiya, idona tarwai, ina saƙa irin rayuwar da zan iya fuskanta a can gaba. Ina kwance a ɗakina cikin dare sai na ji kamar ana bubbuga ƙofa. Ina fitowa sai na cidda mai gadi, Allah ya yi wa Alhaji Ahmad rasuwa. Nan na shiga cikin tashin hankali, na shiga ruɗani mara misaltuwa. Da ƙyar mai taya na aikace-aikace ta samu ta shigar da ni cikin ɗakina. Lokacin kuma gab yake da ana kiran sallar asuba. Na gama sallar asuba. Alhaji Ahmad ne da danginsa har da mahaifiyarsa suka zo gidan da kuma matarsa. Ina dai takura, kallon su kawai nake da ido. Suna isowa inda nake, Dauriya ta shaƙo hijabina tana ihun kuka kamar wata mahaukaciya, kira take, "Wallahi Mamma sai na kashe ta ita ma, na rantse da Allah da sa hannunta aka kashe min mijina, yau ke ma sai kin bi shi inda ya tafi, idan ma gadonsa kike wa ko naira ba za ki samu ba, ke ma bin sa zaki." Daga cikin 'yan uwan nasu babu wanda ya yi yunƙurin hana ta, duk da kuwa yadda idanuwana suka firfito alamar raina yana so ya bar gangan jikina. Sai ma'aikata ne suka yi ƙoƙarin ƙwace ni daga hannunta ana ba ta haƙuri. Daga nan suka nufi ɗakin baccinmu inda nake tsammanin gawar mijina tana ciki. Daga inda nake shimfiɗe ina jin ihunsu kamar ba musulmai ba, sai dai hankalina bai ida tashi ba sai da na ga Muktar ƙaninsa. Shi da wani wanda ban san ko wane ne ba sun ɗauko gawan Alhaji, inda wani kuma ke tallabe da kansa wanda na lura bai ida barin wuyansa ba. Farar jallabiyar da mutumin ya sa ta jiƙe sharkaf da jini. Lokacin da na sake kurma wata uban ihu ba, ni dai iya abin da na sani kenan, sai dai na buɗe ido na ganni rungume jikin Nani ɗinmu tana faman shafa bayana. Gefenta kuma tsohuwar Yadudu ce wadda Ahmad ya ɗauko don ta rinƙa kula da ni. Na matsa hannun Nani cikin dasasshiyar murya na ce, "Nani, ya mutu ko? Sun tafi da shi, ba su bari na gan shi ba." Nani ta ƙara rungume ni tana faɗar, "Yi haƙuri Maijidda, ki yi shiru kin ji, insha Allahu komai ya yi tsanani yana tare da sauƙi." Haka ta zauna tana lallashi na, ta sa Mairo ta haɗo min tea ta zaunar da ni, da kanta ta bani na sha, sai da na ƙoshi ta sa na watsa ruwa da sabulu mara ƙamshi. Na fito na shafa basilin a jikina, sannan ta bani wata baƙar jallabiya na saka. Na maida doguwar hijabi na, na samu wuri ƙarshen gadona na zauna. Nan take ce min tun da gidan mahaifiyarsa ake amsar gaisuwa, ni kuma babu wanda ya sani a nan, ko zan koma can gidan mahaifiyar tasa ko kuwa zan koma can gidanmu na marayu in yi zaman takaba a can. Na ce a'a, ta bar ni zan zauna a gidana tun daga Yadudu sai ta taya ni zama. Ta ɗan dube ni a natse kafin ta ce, To amma dai kin san ita Yadudu aiki take ana biyan ta. To mai biyan nata kuma Allah ya amshi rayuwarsa. Duk sauran 'yan aikin da masu gadi da direba, masu ba fulawa ruwa, kuku da 'yan aikin falo duk mahaifiyar mijinki ta sallame su a ɗazu. Ita ma Yadudu kayanta ne bata gama tattarawa ba, shi yasa kika ganta a nan. Kin ga ya za a ki zauna a wannan ƙaton gidan ke kaɗai? Na lumshe idanuwana saboda yadda nake jin ƙirjina na barazanar tarwatsewa saboda wani irin ƙunci da na ji ya turnuƙe min zuciya wanda ban taɓa jin makamancinsa ba a rayuwa. Nani ta dafa kafaɗata tana faɗar, "Ki yi haƙuri Mai Jidda, ki rungumi rayuwa a duk yadda ta zo miki. Kin ji?" Na buɗe ido da ƙyar na ce, "To amma kuma kafin Ahmed ya rasu Nani ya yi min kyautar gidan nan da wasu wuraren nasa." Nan na ba ta labarin duk yadda muka yi da shi, ban ɓoye mata komai ba. Nani tsabar murna rungume ta yi ta fashe da kuka, magidanciyar mace mai shekara 50 da 'yan kai. Cikin kukan ta ce, "Ki gode wa Allah Mai Jidda, domin ke ya nufe ki da rahamarsa da ni'imarsa. Ya share miki hawaye na rashin sanin uwa da uba da 'yan uwa gaba ɗaya, tunda ya baki mijin da ya ƙaunace ki tsakani da Allah, tsakaninki da Allah sai godiya. Shi yasa idan ina kallon yaran da muke raino masu tasowa suna tsalle-tsallen su na yarinta da jin daɗi, sai in ji hankalina ya tashi, in shige in kulle kaina ofis in yi kuka har in gode wa Allah, don na san su ba su san naƙasun rayuwar da suke tare da shi ba, sai nan gaba ne in sun mallaki hankalinsu su ma za su soma ɗanɗanar ɗaci da baurin da ke tattare da rayuwarmu irin wanda kullum muke kurɓa." Ta girgiza kanta cike da ƙunci, ta sake ni ta janyo jakar tana fiddo da hankici tana share hawayenta. Nani ma'aikaciya ce a gidan rainon yara, a wurinta muka tashi mu masu 'yan ƙananun shekaru, ita ma a gidan aka raine ta har ta taso. Sai da ta goge hawayenta tas sannan ta dube ni. "Abin da nake so da ke, kar ki sake ki tari kowa da zancen nan, ki zauna a gidanki ki kama bakinki har sai idan sun zo sun neme ki da maganar rabon. Shi ma kar ki ce musu komai takardun a hannunki lauyan Alhaji ya faɗa musu ba, ko kuma su suka ce ina kaza ina kaza, ai kin gane ko?" Na ɗaga mata kai alamar eh, sannan ta ci gaba da faɗar, "Ita kuma Yadudu kina iya zama tare da ita ɗin tunda kina da abin da zaki iya biyan ta albashinta, ta taimaka miki da wasu abubuwa. Na duba store ɗinki na ga cike yake da kayan abinci, wannan ba ku da matsala, don haka sai ki kula da kanki. Ubangiji Allah ya tsare ki daga sharrin masharranta." Ta miƙe tana gyara mayafinta ta saka jakanta a kafaɗa ta ce, "To ni zan wuce ofis, amma zan biyo ta nan zuwa anjima." Na ce, "To Nani, Allah ya kiyaye." Ta amsa da amin sannan ta tafi abinta. Haka na ci gaba da zama a gidana ina rainon cikina ni da Yadudu har na gama takaba. A lokacin cikina ya shiga wata na 9, amma ko karen gidan su marigayi bai zo ya leƙo ni ba. Ban mancewa sai ranar da na cika kwana 3 da gama takaba. Ina zaune da yamma a falona inda Yadudu ke kicin tana soya min awarar nono da na ji ina sha'awa. Sanye nake doguwar riga shadda da hijabi a jikina, hannuna riƙe da ɗan ƙaramin carbi ina lazimi saboda abin da ya riga ya kama min jiki. Na rinƙa jin hon ɗin mota a waje, ga ƙararrawa tana ƙara alamar akwai baƙo a waje. Daga inda nake zaune na ƙwala wa Yadudu kira, ta fito daga kicin ɗin, na ce ta je ta buɗe ƙofa. Inda nake ba har suka shigo. Mamma ce mahaifiyar marigayi Ahmed, sai Muktar ƙaninsa. Duk da tsohon cikina da ke ƙunshe cikin hijabi sai da na sunkuya wurin gaishe ta. Sai da ta zauna kan kujerar da ke falon sannan ta amsa a taƙaice tana wuwwurga idanuwa tamkar a lokacin ne ta taɓa zuwa gidan. Muktar kuwa bai zauna ba, a inda yake tsaye ya shiga watso min harara. Mamma ta ɗago tana kallon sa, "Kai kuma fa ka yi wani ƙere kamar ɗan doka, ka kora mata bayani mana." Muktar ya girgiza kai kafin ya ce, "Ai ba wani dogon bayani ba ne, notice ne za a bata ta kwashe duk wasu 'yan komatsanta ta koma inda ta fito, wato ungulu ta koma gidanta na tsamiya nan da kwana 2 zuwa 3 kacal, in ba haka ba za ki fuskanci kowane irin cin mutunci saboda za a soma rabawa masu gado gadonsu." Na ya ƙara matuƙar sanyi, na ɗago a hankali ina kallon su, muryata a sanyaye saboda tsabar fargabar da nake ciki. "Ki yi haƙuri Mamma, amma gidan nan tun kafin marigayi ya rasu ya mallaka min shi tare da." Ke naƙasasshiyar banza, ƙarya kike wallahi, ko da attarugu kike tsarki tsabar bala'i baki isa ki ce ko silai zaki ci a cikin abin da Ahmed ya mutu ya bari ba. Tsintacciya kwaɗayayya, mugun nufin ki zai koma kanki. Saurara Mamma, ai duk wannan batun ma bai taso ba. Inda nake ina faman mazurai ya ce, "Ke da me da menene yaya Ahmad ya baki kafin ya rasu, ko kuma kika ɗauka kika ɓoye Ki sani komi yana a rubuce, idan ma baki faɗa ba za mu iya bincike mu gano mu da kanmu. Na sadda idanuwana ƙasa ina faman mazurai ba tare da na ce musu komai ba. Ya juya yana kallon Mamma, kin gani ko? Abin da nake faɗa miki, lauyan nan munafiki ne, ya san komi, dole mu je kotu tare da yarinyar nan, in ba haka ba sai ya jaza mana matsala a gaban alƙali. Kawai dai yarinyar nan ta zame mana ƙarfen ƙafa. Tashi mu je kawai Hajiya. Haka suka miƙe suka fice. A ranar ne kuma lauyan marigayi ya zo, Barista Ashiru Hashim, ya sanar da ni zuwa kotu ranar Litinin. Ya kwantar min da hankali, ya tabbatar min in dai yana raye ba zan tozarta ba. Amma ina, hankalina ya kasa kwanciya har ranar da za mu shiga kotu. A ruɗe nake, musamman lokacin da na ganni cikin kotun tsamo-tsamo. Na san yau Mamma da Muktar da kuma Dauriya za su ji abin da zai firgita su, wato cikin da ke jikina. Barista ya fito gaban alƙali ya gabatar da duk wani abu na sha'anin kuɗi da kadarar marigayi, sannan ya karanto wasiyar da ya rubuta da hannunsa ya bari na abubuwan da ya mallaka mana, sannan ya ba wa alƙali takardar da ke ɗauke da sa hannunsa. Bayan ɗan wani lokaci alƙali ya sanar cewa tunda marigayi bai taɓa haihuwa ba, mahaifiyarsa za ta gaji mafi tsoka a cikin dukiyarsa, amma kuma wani hanzari ba gudu ba, ga shi a sa hannun da ya yi ya ce ya ba wa abin da ke cikin matarsa wani sashi na dukiyarsa, shin tana ɗauke da ciki ne? Nan alƙali ya sa na fito da bakina na tabbatar musu ina ɗauke da ciki na wata 9 a jikina, don haka alƙali ya ce a je har sai na haihu sannan za a raba gadon nan. Ranar na ga tashin hankali da idona, don tun daga Mamma da Dauriya har zuwa ƙanin marigayi kamar za su hau iska. Na tsorata ƙwarai, hankalina ya tashi, don haka ina dawowa gida na fiddo takardun da ke wajena akwatin ƙarfe. Ana gama sallar magariba na tafi bayan ɗakunana na gina ƙaton rami na saka a ciki har da su gwalagwalaina da komi na rufe. Sannan na dawo gidana na zauna kusa da Yadudu. Na rasa abin da ke min daɗi a duniya. Ranar a ɗakina ta kwanta. Muna kwance a tsakiyar dare na ji Yadudu na tayar da ni. A firgice na farka da ƙyar ina kallon ta saboda baccin da ya ci ƙarfina. Sai dai ganin ta da na yi a kiɗime ya sa ni tashi zaune a tsorace ina kallon ta. Cikin razananniyar murya take faɗar, "Hajiya, ɓarayi ne ke durowa a gidan nan fa." Nan na ji abin da ke cikina ya juya, na dafe ciki ina kiran sunan Allah. Yadudu ta ɗago ni lokacin da muka soma jin ƙarar bindiga. Kira take, "Tashi ki daure Hajiya, ki kira 'yan sanda." Na ce, "A'a Yadudu, buɗe min ɗakin nan in fita, ta sashin Alhaji akwai ɓarauniyar hanya, sai mu wuce tare." Haka ta riƙo ni da ƙyar ina jan ƙafata muka nufi sashin marigayi muna jin ƙarar harbin bindiga. Na sa makulli na buɗe ƙofar na ce Yadudu ta zo mu je. Kai ta girgiza min, "A'a, ke dai Hajiya ki je, amma yanzu idan na bi ki ai za su gane ta hanyar da muka fita." Na ja na tsaya ina faɗar, "A'a, don Allah ke dai Yadudu ki zo mu je, kada fa su kashe ki." Ƙarar bindigar da ta ɓullo ta bangon kicin ne ya sa mu dawowa daga cikin hayyacinmu. Sannan ta tura ni ta janwo ƙofar, nan fa ƙafata ta maƙale. Kusa a ƙasa tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin in soma rarrafe, a haka har na yi tafiya mai nisa daga inda nake. Na rinƙa jiyo ihun Yadudu, ƙirjina ya yi wata mummunar bugawa. A take kuma na ji wani ƙarfi ya zo min. Na yunƙura na miƙe da kuzarina na soma tafiya saman ƙafafuna da sauri da sauri, wanda ni a zatona ma gudu nake. Haka na ci gaba da tafiya ban san inda nake nufa ba. Jefa ƙafata kawai nake ga duhun dare, amma ni a lokacin kwata-kwata ba na jin tsoron komai. Ina cikin tafiya ne na soma jin kiran sallar asuba, amma ban tsaya ba har sai da hasken asuba ya soma haska gari. A lokacin ne ƙafata ta ce bata san wannan ba, bayana ya riƙe da ƙuguna, na durƙushe a gurin ina faman kiran sunan Allah. Wani mutum ne ya ganni a durƙushe cikin mawuyacin hali, shi ne ya koma gidansa da hanzari ya tada matarsa suka fito, a lokacin har na soma zubar da jini. Haka suka kama ni suka shiga da ni cikin gidansu. Matar nan ita ta karɓi haihuwata wadda Allah ya ƙaddara ta zo min cikin sauƙi. Na haifi 'yata mace mai tsananin kama da mahaifinta Muktar. Ita ta yanke mata cibi ta gyara ta, ta haɗa ruwan zafi ta yi mana wanka daga ni har abin da na haifa. Mai gidanta na dawowa ya shigo mana da gasasshun nama da ɗanyen madarar shanu. Matar nan ta sa ni a gaba Na sha sosai sai da na yi barci na farka ta sake yi min wanka ta yi wa jaririyata, sannan mai gidanta ya buƙaci da ta kirawo ni ya ji daga ina nake. Ban ɓoye mishi komai ba saboda ganin irin taimakon da suka yi min. Na ba su labari gaba ɗaya, daga ƙarshe na sanar da su ina so in yi nesa da garin Damagaram. Sun tausaya min matuƙa kuma sun taimaka min. Dattijon nan shi ya yi wa jaririya huɗuba da suna Safiya. Bayan sati ɗaya na ji sauƙin jikina sosai, a lokacin ne kuma aka saka cigiya ta kusfa-kusfa. Hakan ne ya sa Baba Saminu, dattijon da nake hannunsa, ya haɗa min kuɗin mota ya kai ni har cikin kasuwar garin, ya samar mini motar Maraɗi kamar yadda na ce mishi ina son zuwa can ɗin. Ya sanar da ni kar na sake na dawo Damagaram har sai 'yata ta girma, sannan na dawo na karɓar mata haƙƙinta. Amma yanzu idan na sake suka kama ni, kashe ni za su yi ni da jaririyata. Muka rabu da mutanen arziki, ina kuka dattijuwa Habiba na kuka. Na sauka garin Maraɗi ban san kowa ba, ban san inda zan nufa ba. Sai na ta yawo na ɗanɗani wahala da masifar rayuwa kafin Allah ya haɗa ni da Talatu mai abinci, ta ɗauke ni aikin wanke-wanken kwanukan abinci, ni kuma ina samun abin da zan saka wa bakina. Na daɗe a wurin Talatu don na kwashi kusan shekaru 10 ina mata aiki. A lokacin Safiya ta soma girma, ni kuwa na kwantar da hankalina na daina tunanin komai saboda idan ina ganin 'yata babu wani ɓacin ran da ke sosa min zuciyata. Kwatsam Talatu ta zo ta rasu sakamakon wani irin ciwon ciki da ya turnuƙe ta cikin dare, da safe aka ce ta rasu. A gaskiya zan iya cewa a duniyar nan babu mutumin da ya kai ni jin mutuwar baiwar Allah nan, don har kukan zuciya na yi saboda ta mutu lokacin da nake buƙatar ta, don ta yi min alƙawarin haɗa ni da manyan jami'an tsaro wanda za su taimaka min na ƙwato haƙƙina da na 'yata, sai ga shi ta zo ta rasu. Lallai mutuwar nan ta taɓa ni. Rasuwarta fa rayuwa ta soma walagigi da ni. Na rasa inda zan sa kaina daga ni har 'yata, har ta kai abincin da za mu ci sai na barato bakin kasuwa gefen bola, nan ya koma wurin kwanan. Sai ta kai ta kawo ko na je yawon baran ma ba na samun abin da zan saka wa bakina, sai dai wata rana mu kwana da yunwa. Kai bala'i ya yi bala'i. Na samu na haɗa 'yan kuɗaɗe na yo Najeriya don na ji an ce a can gwamnati na taimakawa almajirai marasa galihu. Na zo Najeriya ni da 'yata wadda ta buɗe ido ta tsinci kanta a ƙunci da wahalar rayuwa, muka sauka a garin Abuja. A nan ɗin ma ba wani ci gaba, don a gefen kwalta muke kwana ko ƙarƙashin tukubar mai nama, sai dai ko yaya kwaɗo ya ɗarar wa gaya, don muna ɗan samun abin da za mu ci, wani lokacin kuma haka za mu wuni mu kwana da yunwa don gudun kar mu fito cikin gari masu kame su kama mu su maida mu ƙasarmu. Shekarar mu 3 a haka muna cikin rayuwar ƙunci da ƙuntata. Ran nan cikin garin Abuja aka soma sheƙa wani mamakon ruwa mai haɗe da iska mai ƙarfin gaske. Hankalina ya tashi, na tsorata na kuma firgita don na san da wuya idan ruwan nan zai bar mu mu rayu, ga kuma 'yan iskan samarin gari da ke neman su yi wa Safiya fyaɗe don ganin ta na ɗiyar almajira. Abin da ya firgita ni kenan har na sadaƙar na runtse idona na tura wurin motar da bawan Allah nan yake ciki. Ta nuna Sayi wanda ke zaune harɗe da ƙafafuwa ya zuba mata idanuwa yana sauraron ta. Don tun tsayuwarsu a taksi zuciyata ta amince min da shi. Na yarda na sakar mishi amanar 'yata, ina da yaƙini a zuciyata ba zai ci ba. Haka na tura ta wurin shi na ce ta je ga babanta can, wanda kullum take damu da maganar ina babanta, ina babanta. Lokacin da na saki hannunta ta tafi wurin shi hankalina ba ƙaramin tashi ya yi ba. Na runtse idanuna tare da rufe bakina wanda kuka yake ƙoƙarin kubce min. Shi kenan na yi bankwana da farin cikina. Tun da nake ban taɓa tunanin bala'i yana sa uwa ta rabu da abin da ta haifa ba sai a lokacin, saboda tsoron kada rayuwar yarinyar ta lalace a banza. Idan na bar ta a wurina na san wahalar rayuwa ne, wanda na san hakan ne kaɗai abin da mahaifinta bai ƙauna. To can da na bayar da ita na san a hannun wa ta shiga. Da wannan tunanin ya zo min sai in yi saurin yin a'uzubillahi. Ashe Ubangiji ya ga abin da ya gani, don ƙarfe 6 da 'yan mintuna masu kame suka kama ni, ni da sauran 'yan uwana almajirai da masu sana'o'i a kan titi 'yan Nijar aka maido mu ƙasarmu. Sai dai a wannan dawowar ban shiga tagayyarar rayuwa ba irin wancan, don wani gidan abinci ne na samu suka ɗauke ni aikin goge-goge. Ina nan a wannan aikin nawa tsawon shekara 3 da ɗan wani abu. Allah ya haɗa ni da wani Alhaji Mansur, mutumin Yamai ne, Babban mutum ne ɗan kasuwa, yana fita ƙasa-ƙasa wurin gudanar da kasuwancinsa. Ya tsare ni sai da na ba shi labarina, ban kuma ɓoye masa komai ba, amma a haka ya nace min ya liƙe min yana sona, duk yadda na so in zame mashi na kasa. Daga ƙarshe na amince na aure shi, ya ajiye ni a gidansa da ke Maraɗi. Biyu ne, ni ce ta uku, duk suna zaune a Yamai har da iyayensa, don tushensa gaba ɗaya yana Yamai ne. A kwana a tashi har ya haɗa ni da matansa lokacin da muka shekara 2 da aure, sannan kuma ya yi min alƙawarin idan ya dawo daga tafiya da zai yi zai shigar da ƙara a kan haƙƙina da na 'yata. Haka kuma aka yi, yana dawowa ya shigar da ƙara ya kuma samar mana lauyoyi har biyu tare da ƙwararrun hujjoji, sai dai ita Mamma mahaifiyar marigayi Allah ya yi mata rasuwa, sai dai Dauriya da Muktar ƙaninsa. Ranar da muka shiga kotu sun girgiza hankalinsu ya tashi, alƙali ya ce a je a sa cigiyar Safiya a Najeriya cikin kwana 30 idan an ganta.